Fito mun bi su.
Police ne, polisawa ne.
Fito mun bi su, muka yi magana da su, ba su da uniform a jikinsu sai mufti. Suka gudu jeji, suka yi harbi, suka shiga jeji. To saboda haka mu muna neman gwamnati da ta ɗauka mana mataki ne da gaggawa akan hanyar nan. In ba haka ba, za mu ɗauki gaggawa, mu ma za mu iya ɗaukan mataki a kansu. Yawa, za mu kai mota kuma gidan sarkin Dambam. Daga gidan sarkin Dambam za mu ɗauke shi, zai yi bayani, shi ma za mu tura duniya ta gani. Yau kaɗin. Dan gyara, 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 za mu tura duniya ne ta gani. Yau wannan motar da kuke gani, jama'a, ita ce motar police division na Dambam, wanda barayi ne sun takura mana a hanyar nan. Yau ba ran da ba sa tarewa. Wayannan mutanen da kuke gani a cikin motar nan sun illata su, sun kwashe musu kayayyaki da kuɗaɗen su da wayoyin su. Wannan shine abin da muka samu. Mun samu motar tana nan da dumi da mukulli a jiki da wayan police a ƙasa a bakin ƙofar mota. Ga yaro ƙarami da aka masa illa, buɗe. Wannan yaron da kuke gani, jinjirin nan, so barayi ne suka dake shi. Ina ɗayan? Ga wani yaro nan ƙarami. To wannan duniya za ta gani, ga wani yaro nan ƙarami idansa. To jama'a, dan Allah ku gani, muna neman gwamnati ta bi mana kadunmu. Ni da kaina da nake maganan, yau sati 3 sun mun duka, ga shaida a jikina, sun ƙwace dukiyoyinmu da wayoyinmu. Saboda haka muna neman duniya ta sani, ta gane ga abin da police suke mana. Wannan mu police da sun fito mun bi su.
Police ne, police Police ne, polisawa ne.
Fito mun bi su, muka yi magana da su, ba su.